Har yanzu dai a ƙasar Amurka ana ci gaba da cece kuce ko kuma tashin hankali a jihohin ƙasar ta Amurka. Duk da cewar ƙasar Amurka suna da bakin fada aji musamman a wajen kwato hakkin bil'adama, to amma a daidai wannan lokaci dai wannan matashi da aka makure shi aka yi masa kisan gilla musamman a bakin fata na ƙasar Amurka. Kuma yanzu ƙasar Amurka tana ganin cewar ita tana da bakin faɗa ko kuma a tana da kujerar naki a Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman tana karkata hankalinta ne kan a kwato hakkin bil'adama. To shin tana kwatan hakkin bil'adama? Domin shi wannan George Floyd nan shi bai samu wani matsala da kowa ba, amma dubi yadda 'yan sandan kwantar da tarzoma suka yi ƙoƙari na ganin cewa sun makure masa wuya har kuma ya mutu. Yin hakan me dalili? Me yasa ake irin wannan a ƙasar Amurka, duk da cewa ana ganin ita ce ƙasa ƙwaya ɗaya tilo da take magana a duniya baki ɗaya? Har ma tana zargan ƙasar China, ganin cewa ƙasar China wai ita ce ba ta bin diddigin hakkin bil'adama. To amma yanzu ga abin ya faru a ƙasar Amurka. To shin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump mai ci a yanzu haka zai yi tsaya a yi shari'a na gaskiya ne ko kuma a? In muka da ƙasar Amurka, bakaken fata sun shiga wannan ƙasar sama da shekaru 400 a ƙasar Amurka, musamman lokacin da aka kwashi bayi daga nan nahiyar Afirka. A lokacin ba a hana bauta ba a wancan karni. To amma daga baya sun zamto 'yan ƙasar Amurka, suna da 'yanci ta kowane hali. Hakan ne ma ya sa Barack Obama ya zamto shugaban ƙasar Amurka, duk da raminsa ɗan nahiyar Afirka ne, raminsa kuma ɗan can ƙasar ne na Amurka. To amma mahaifinsa ya fito ne daga Afirka kuma daga Kenya. Wannan ne ya sa muke ganin cewa ƙasar Amurka ta nuna wani abu ku zo mu gani a wancan lokacin da aka zamto cewa wato Barack Obama ya fi zamto shugaban ƙasar Amurka, kuma shi bakin fata ne. Amma to yanzu me ya kawo ake nema a halaka ko kuma a dinga halaka bakaken fata a can ƙasar ta Amurka? Gashi bakake sun fito a zamanin da ake cikin wannan masifa ta coronavirus. Bakake sun fito suna ta zanga-zanga, suna ta nuna bakin cikinsu. Abin bai tsaya a ƙasar Amurka ba kawai, a'a, ya hada da sauran ƙasashen Turawa. Su ma bakaken suna fitowa suna ce ya kamata a tsaya a gudanar da shari'a akan wannan abin da aka yi. To duk da cewa dai an su wayannan 'yan sandan an cire su ko kuma an riƙe su ganin cewa sun yi wannan aika-aikan, amma hakan ya yiwu ko kuma a wannan mutum guda ɗayan kawai suka kashe? A'a, suna da dama bakaken fata wanda yake ana musu kallon cewar su ba mutane ba ne, a'a, su suna da wani tunani daban a kansu. Kai ana la'anta musu ma a ƙasar Amurka cewa duk wani laifi baki ne yake aikatawa. To shine muka ce yau ya kamata mu dawo mu zo mu tattauna a kai. Salamu alaikum masu kallo sauraro, Muhammad Awal Garba yan tare da abokan aiki muke farin cikin sake saduwa da ku a dai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka Gadonmu, kuma a wannan gidan talabijin mai albarka na Hausa Bakwai Taruwa Al'umma. Da fatan cewar kowa da kowa yana nan a gaban akwatin talabijin nasa domin ganin wannan shiri mai albarka na bakaje yadda ake ci gaba da cin zarafin bakaken fata a can ƙasar Amurka, ƙasar da ake ganin tana da magana a kan cewar wai ita ƙasa ce wanda take kare hakkin bil'adama ko. Wannan ne yasa na gayyato Alhaji Ali Danash, masanin harkokin siyasar duniya, a wannan zaure domin ya zo mu tattauna da shi. Assalamu alaikum, Ali Danash.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gaishe ka Alhaji Awal, na kuma farin ciki da sake saduwa da kowa da kowa, masu sauraro mu da masu kallon mu. Yau dai Allah ya yarda za mu kamo musu tarihin yadda aka yi ma
har baka fata suka shiga Amurka.
Za mu bambanta musu tsakanin bawa da wannan mummunan al'amarin da duniya ta fiska, wato sayar da bakin fata.
Ta fuskanta ko? To ba laifi.
Wato da akwai bambanci bawa da kuma sayar da kasuwan bakin fata.
To ba laifi.
Eh, in Allah ya so ya yarda.
Sai kuma a can ƙasar China za mu ɗauki Haruna Sani, wanda yake Bahaushe ne a can ƙasar China, kuma ya je ne domin ƙaro ilimi, tunda an ce baƙaƙen fata, to duk inda baƙin fata yake dole ne mu lalumo shi. Insha Allah shi muna tare da shi a daidai wannan lokacin. Amma kafin in ɗauki shi Haruna Sani, zan fara da shi Ali Danash. Alhaji Ali Danash, ya kake ganin irin wannan ukuba da baƙaƙen fata suke ciki a ƙasar Amurka, wanda kuma ƙasar duk da cewar fararen fata su ne mafi rinjaye a ƙasar, amma aka ce shekaru 400 ko sama da 400 mutanen nan suna cikin ƙasar, kuma yawanci bai san ma daga yadda aka kai su wannan ƙasar ba? Mun san dai baƙin fata ne da ya bullo daga Afirka ya tashi. Yau ana yi musu kisan gilla, ana yi musu kisan wulakanci, ana ƙasƙantar da su, ana yi musu abin da aka gana ma a wannan ƙasar ta Amurka. Me ya faru? Me ya zafi haka yake faruwa?
Wato Amurka na da waɗansu irin al'adu ne da wani sa'in ba mu lura mu gani. Amurka ba ta taɓa ɗaukan wani mutum kamar mutum ba. Wato ita kanta ƙasan Amurka ɗin gaba ɗaya wato jagule-jagule ne.
Eh,
Eh, babu wani ɗan asali, domin ɗan Amurka na gaskiya Indiya ne.
irin Indiyan daji.
Eh, Indiyan dajin nan maharba, maharba ne da mafarauta.
Mm. Mm.
Su ne 'yan Amurka na gaskiya.
Indiana, wanda suke jihar Indiana.
Eh, wato Amurka nan tsintanta aka yi, ƙungurmin jeji ne aka tsinta.
Mm.
Tsinto ta aka yi, haka su kiranta sabon duniya. Wato wata sabuwar duniya ne aka samu ta. To daga nan ne wato aka samu wani irin kasuwanci da ake kiran shi kasuwancin wato ake kiran shi gurabe uku.
Mm. Eh.
Ake kiran shi kasuwancin gurabe uku. Za a iya sayo abu daga Afirka a je a sayar a Amurka, a ɗebo kayan aikin gona a Amurka domin aikin gona kawai suke yi.
Mm. Akai. Mm. Eh.
A ɗebo kayan aikin gona a Amurka a kawo ƙasar Europe, a ɗebo kayan Europe kuma a kawo Afirka.
Manoma ne. Mm.
To daga wannan irin kasuwanci ne shi aka juya shi aka mayar da shi kasuwancin sayar da baƙaƙen fata.
Mm. Haka.
To kaga wato abin da dai zan tuntuɓi baƙaƙen fata da suke Amurka, wato zan suna da su a ciki, wato tunda duk wani baƙi ya san daga Afirka ya fito, kuma duk wani baƙi ya san al'adun baƙaƙen fata. Mu an yi aure da mafi 'ya'ya da yawa. Wai sa suka zauna suka yi sake suka kokoyi turawa, suka zama wasu ma suna auren mata ɗaya, suna haifan 'ya'ya biyu ko uku, har ya zama yanzu haka a Amurka wato kashi 12% ne baƙaƙe.
Mm. Mm. Wato
A cikin mutane wato kishin kaje cikin kashi 100, wato duk mutanen Amurka wato za su yi miliyon 334 da 39.
cikin kashi 100. Eh. Haka ne. Mm.
To cikin miliyon 339 nan, miliyon 39 nan su ne baƙaƙe.
Amma 300 nan.
300 fararen fata ne.
Mm.
Kai wato masu ma maganan fanya, wato waɗanda su ma suke gefe ɗin sun fi baƙaƙen fata yawa a ciki.
Eh.
To kaga wannan, kaga wannan sake sake ne da baƙaƙen fata suka yi.
Saboda haka su ba su da bakin faɗa ma. Mm.
Wato shi wannan sayar da baƙaƙen fata da aka dosa yi an yi shi, an fara shi ne a shekara 1441.
A lokacin cinikin bayi. Mm.
1441, wato 441 aka fara shi. Da 41 aka fara, aka fara shi daga nan.
1441 aka fara wannan cinikin bayi.
Wato mutanen Europe ne, Portugal haɗe da mutanen Fanya su suka fara irin wannan kasuwanci ne.
Mm.
Su zo su ɗauki baƙi su je su bi da shi ta Amurka su sayar, su ɗebo kayan gona a Amurka zo su sayi kayan Europe su kawo Afirka su sayar.
Mm.
Haka suka dosa yi. Wato ya yi tsawon shekaru 400, domin a alif ɗari da ɗaya, dubu ɗaya, alif dubu ɗaya da ɗari takwas da bakwai aka tsayar da irin wannan kasuwanci ɗin, aka hana wannan kasuwanci.
1000. Mm. Haka. Da aka tsayar da harkar cinikin bayi ko?
To ka gani, eh, kaga kusan shekara 400 ana wannan abin. Wato har yanzu a duniya dai wato ana tuna cewa ba wani mummunan abu da aka yi da ya fi irin wannan abin da aka yi.
Eh. Na cinikin da mutum.
Na jirgin baka wulaƙanta baƙi da aka yi, irin
Kuma a sa musu sasari.
wato sasari ake samu su a ɗaure su, kuka yi sa'a in an ɗauki kamar 500, in kun yi sa'a kun isa can za ku isa kamar 300 ko 400. Ɗarin nan duk sun mutu daga ka soma ma ta sha ɗauki ka jefar da ka a cikin ruwa.
Sauran a cikin ruwa.
Eh, ka mutu. Da yake a jiragen ana kiran su negriye, su an yi su ne kawai kamar yadda yanzu aka yi jiragen ruwa masu ɗaukan container, waɗannan an yi su ne kawai na ɗaukan baƙaƙe kamar dabbobi.
Mm. Mm. Na ɗaukan bayi.
Wato abin da kuma nake son mutane su shina, wato sai su bambanta Bawa wanda ake gada, ko ka zama bawa, ko asalin ka bawa ne, da yake wannan shi wannan da akwai dokar da ya zagaye wannan. Wannan bawa yana da wani irin inci da zai iya da kanshi, da kuma tallan baki, wato a zamar da mutum bani adama kamar kayan kasuwa. Shi ne ya ɓata mutane zuciya cikin abin. To amma kuma baƙaƙen da suka isa can su ma sun yi sake. Wato ka ɗauki misali da ƙasan Afirka ta Kudu, tulin mutane suke kama ƙasa ƙarfi. Yanzu me mai kawo ƙarfin Afirka? Ai an gan cewa tulin mutane mun so mu yawa, mun kai biliyar 2 da wani abu, za mu kai biliyar 2 da wani abu nan da shekara 2005 ko 25, za mu kai kamar biliyar 2 da 200. To wai da suka zauna daga kashe irin wannan kasuwan har zuwa lokacin da baƙin da yake Amerika, domin ba Amerika lokacin ba Amerika na ai duk ƙasar ne kaf ake tafiya sai da baƙaƙe. Wato a lokacin kaga su Brazil suna saya, Colombia suna saya, Argentina su Chile, Panama, duk ƙasashen na ana kiransu Amerika ake kiransu.
Colombia,
Kafin a zo a rarraba su bayan da aka so ma ba ma duniya 'yancin kai, aka rarraba su aka zama abin nan. To kaga a lokacin wani me sa baki shi da aka ba shi 'yancin kai ma Amerika su an yi shi, wato lokacin da akwai wata ƙungiya da take na kamar Majalisar Ɗinkin Duniya, ana kiranta Société des Nations, ƙungiya mai kula da tafiyar da harkokin duniya gaba ɗaya, tana Europe. To ita da ta tsayar da wannan a shekara 1807, Amerika shi suka ce su ma sun tsayar a shekara 1808.
Da takwas, shekara ɗaya ne tsakanin su, bambanci shekara ɗaya.
Eh, shekara ɗaya ne tsakanin su. To amma abin mamaki, baki bai so ma zaɓe, wato baki a Amerika haka kuriya ba, shin da aka kai shekara alif ɗari ɗaya da ɗari tara da 1966 tukun bakin farko ya fara ta jefa kuriya a Amerika.
Bai so ma kaɗa kuri'a ba. 1900 da tukuna. Wato daidai lokacin Afirka sun fara samun 'yancin kai kenan.
Kai zuwa ka ga lokacin a lokacin Afirka sun so mu fara yiwa kamar da ne Afirka duk yawancin su a shekara 1960 yawancin su kaf shekaru, wallahi a lokacin suka soma jefa kuriya a Amerika.
Tun da yake Afirka sun samu 'yancin kai a dubu yau da sittin, to su kuma an ƙara musu shekaru 8 a kai. Aka yadda da su kenan.
Aka yarda da su, aka ɗauke su ba kamar mutane, don ba ta ɗaukar su kamar mutane ba, wallahi ba ta ɗaukar su kamar mutane ba. Kaga gwajin da suke tsayuwa su rantsuwa, ana kiran gwajin wato gwajin Abraham Lincoln. Abraham Lincoln yana daga cikin mutanen da suka yaƙi Turawa da wulaƙanta baƙaƙen da suke yi. Shi aka sa a gwajin ɗin ake rantsuwan ka zama shugaban ƙasa a Amerika. Daga wannan gwajin na gaje kamar kilomita 9, amma ban da shi daidai dai a kaina, wakila an buga za a samu za a je ga zuwa gidan masarauta fada, zuwa White House.
Wato zuwa White House. A Washington DC, a Washington DC kenan.
Wannan gwajin, wato wannan gwajin baki farkon da ya fara bin wannan hanyar, wato a matsayin shi na mai wani matsayi, wato yana gudu ne a gindin motar shugaban ƙasa a shekarar alif ɗari dogara ya samu ya taɓa motar shugaban ƙasa.
Dogarin shugaban ƙasa, dogarin shugaban
To a shekarar 1970 aka fara samun baki. Shi sa abin ya ba kowa mamaki da a shekara 2010 na aka samu baki a cikin motar shugaban ƙasa a Amerika, kuma Turawa suna raka shi a wannan hanya ya zama shugaban ƙasa.
ya zama shugaban. To ba laifi, ka kaɗan huta, yanzu za mu gangara China anda za mu sadu da Haruna Sani. Assalamu alaikum Haruna Sani, da fatan kana nan lafiya, ya karatu? Ga ka can a ƙasar China anda yanzu kake nan a kafe, kuma kake gudanar da karatunka a can. To shin ya kuke tsintan kanku a cikin wannan ƙasar, kasancewar in muka dubi ƙasar Amurka suna zargin ƙasar China da cewar ba sa mutunta hakkin bil'adama a wancan ƙasar ta China ko Sin. Yanzu ku kuma kuna can a zaune a ciki, ga ƙasar kuma Amurka suna ci gaba da uzurawa baƙaƙen fata. To ku kuma haka ne a ta wancan ɓangaren?
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya kai tsaye a ce matsayi na wato shi baƙar fata duk da ya samu kansa a yanzu dai za mu ce abun yana ƙara rikitar da kai kuma a ko'ina, in dai ba wai a Afirka ba, inda yake nan ne asalin shi ba Afirka, in ya samu kansa a waje ko da irin ƙasashe na yammaci ko kuma Turai, Da ma irin nan ƙasashe irin na su Asiya.
Na.
Akwai dalilai gaskiya kam, abinda ake faɗa haka ne, kuma akwai dalilai da dama. Dalili na farko, akwai wasu al'ummomi waɗanda za ka zo za ka iske su ba su ma taɓa haɗuwa da baƙar fata ba, ba su san shi ba. Akwai wuraren da in ka zo kai ka zama abin kallo. Ba wai ana nuna ma kyama ba ne, a kai abin kallo ne. Akwai kuma wuraren da ba kai abin kallo ba ne, an san ka saboda suna zuwa kasuwanci a Afirka, irin manyan birane. Sun san ka, to amma da yake kai ba Afirka ne, sai a nuna maka cewa ya dace a nuna maka akwai bambanci. Za ga ana ɗan fuskantar wannan. To sai dai akwai nau'uka na mutane, wato in ce kwanzama ko kuma irin nuna wariyar launin fata ya ɗan danganci nau'i na mutanen da su a Afirka suke ciki. Misali waɗanda suke a ɓangaren diplomasiya ko kuma ma'aikatan diplomasiya ba sa fuskantar haka, ko kuma waɗanda suke ɗalibai haka ɗan sauƙi. To amma galibi 'yan kasuwa akwai matsaloli. Farko suna ganin ma kamar sun zo ne doka musu ɗauki dukiyar su ta yi ita a ƙasashen su da saura. Gaskiya lamari wannan kan gaskiya ne, sai dai wasu ƙasashe duk da ana fuskantar wannan matsala a nan, ba kamar irin Amerika ba inda za a ce an harbe wani, inda ban taɓa jin labari cewa an harbi wani saboda matsayinsa na wato baƙar fata. Ba mu taɓa samun wannan labari a nan ba. To kaga akwai sauƙi a me zan faɗa, akwai sauƙi. To amma dai gaskiya ana fuskantar hakan, kuma wannan gaba ɗaya sakamako ne na yadda su suke duba Afirka, suna ganin kamar in mun taso, ko in ce galibi su baƙar fata sun taso ne saboda inda suke zaune nan wuri ne kila wulaƙantacce ko kuma babu wato ababen more rayuwa, sun zo wata aljanna ta duniya. Don haka ya dace a nuna musu cewa a tunda kun zo nan gashi gashi da sauransu. To gaskiya galibi ni kusan duk waɗanda ko iya bincike na a nan dai a Asiya suna ɗaukar mun ne wato bisa la'akari da yadda suka san Afirka ko kuma ake ba su labari a Afirka. Kaga wannan matsala ce sosai, musamman ma.
To a yanzu kai kamar wannan abin da ya faru a ƙasar Amurka, ya kake ganin hangen da Amurka take yi wa ƙasar China a cewar su ba sa su ne suke take hakkin bil'adama, amma a Amurka ba a take hakkin bil'adama, sai gashi kuma hakan ya faru? To shin wani kallo kake wannan al'amari da ƙasar Amurka take hasashe a kai?
Wannan zance kawai wato barawo ne ke zagin maye kawai, saboda ba wani abu, saboda kowa sa da ke faruwa a Amerika da suka wato uwa uba wajen cewa ta da sauransu, wanda kuma gashi a yau George Floyd da sauransu, sai doka ne ya fara wato da ke gani. Duk da dai suna wato abun nasu diplomasiya ne, nuna kawai ina da iko ko kuma ina da ƙarfin faɗa a ji, ta ce ya ita China tana take wato haƙƙin bil'adama musamman na baƙaƙen fata, ita ma a nata ɓangare ta ce ma Amerika. Duka wannan wato an ɗauke mu kamar wato wata ƙwallo wadda ake wasa da ita domin a cimma wata manufa. Duk da cewa abin da yake na gaskiya ba wanda daga cikin ƙasashen daga Amerika ko China ba wanda za ta yi wani aiki domin daga ta inganta rayuwa ta Afirka. Suna yi saboda abin da ake kira wato world superpowers, domin a jagoranci duniya. Ba wai ana yin sana don Afirka ba, kawai don a ce ƙasa kaza ta faɗi kaza ta ce a wannan ta daina, wannan ta daina. To haka ni zancen dama ban ɗauke shi ma da muhimmanci ba. Sannan martanin da ita China ta wa Amerika da na ji shi kawai dariya na saboda ina nan na san me ke faruwa. Don haka abun kawai tsakanin su ne, ba wani amfani da zai wa da Afirka, kuma mun san ba wani tasiri da zai yi. 'Yan Afirka su ne za su tashi, ko in ce baƙar fata su za su tashi domin su ga sun kare su da kuma mutuncin su a ko'ina. Wannan kuma zai zo ne idan har ana ɗaukan Afirka da daraja. Duk inda wani baƙar fata yake ana haɗa shi ne, wato ana tasiranta shi ne da, me zan faɗa, Afirka. Haka ake ɗaukar duk inda kake. Abun baƙin ciki wani lokaci ma za a ga su waɗannan da suke nuna maka wariya, galibi mun gani irin birane kamar wasu birane kudancin ƙasa, daga su 'yan kasuwa baƙaƙen fata da suke ɓangaren Najeriya suka zuwa nan, sun fi su ma kuɗi, sun fi su ma hali. To amma duk da haka suna dubin su kamar suna ƙasa gare su, ba a dubin su da daraja, Haka wani na da wani ɗan kamfani na harkokin waya, salula da sauransu, amma a ganin har yanzu wato yana da kaskanci, bai kai matsayi na wani ba wanda ya kila ma tara yake yi da wasu ababe. Kaga wannan abu ne wanda ya dace a ce an buga da ƙarfi, an buga kan tebur domin a sanar wa mutane cewa na farko dukkanin mu 'yan adam ne, sannan kowa yana da wato darajarsa. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ita za ta yi wannan, tunda ita take cewa tana da iko akan kowa, kowace ƙasa. Amma abin gaskiya akwai bacin rai sosai. Muna gani, muna karatu, muna ganin wurare da ababe da dama da ke faruwa a wasu sassa. Amma gaskiyar lamari yana da sauƙi a nan, wanda duk abin da ake wuya a ce an zo an harbi mutum ko an kashe shi ko wani abu, sabanin abin da ke faruwa a ɓangare ɗaya na yammacin duniya gaskiya. Duk da dai kuma akwai da ɓacin rai sosai ga matsayinka na ɗan adam an dube ka kamar baka da daraja ko kuma baka da matsayi kamar na wasu. Wata ga cire ga shi abin da abin sai a hankali.
To Sani Haruna, Sani Haruna, maganar da nake so in sake tambayan ka akai, ka san ƙasar Amurka yanzu haka ana muguwar cutar nan ta coronavirus, kuma in ka kula baƙaƙen fata da suka yi tururuwa akan tituna suna ta bore, suna nuna bakin cikin a kashe musu dan uwa da aka yi ko kuma a yi shari'a a kai.
Na.
A ba ga cewar gwamnati ta yi burus ta ƙyale su domin su je su kwashi wannan cutar ta coronavirus ba ne kuma su sake kashe kansu da kansu?
Dama tun ce sun fi kowa mutuwa ma cuta.
To, ka san Hausawa suka ce wai abin da ya koro ƙwaro ya shiga wuta ya fi wuta zafi ko?
Mm.
Idan aka yi la'akari da wannan matsalar da suka fuskanta ta nuna danniya da sauran tafi wato ita corona ɗin ma zafi. Wato tura ce ta kai bango, a dai fahimta ta. Tura ce ta kai bango ba dama sun kawo.
Haka. Mm.
Eh, sai ga su wato sun kwammace masu fito su nuna wato ɓacin ransu wannan. Sannan idan sun hukumomi na tsaro kuma na lafiya sun bar su ne saboda su tattara wannan cuta ta ƙara ya kashe su. Wannan wani abu ne, amma dai a fahimta ta ba wai haka ba don saboda halin da suke na tunzura na fushi ko da ba sai da su ba.
Mm.
Halin da ake wannan lokaci da ce sun tare su suna su fita, to da za a kai wani matsayi wanda a yanzu ba shi ake magana ba. Don haka conspiracy da ake cewa an fitar da su ne an bar su su fito don su kashe kansu, wannan kuma tunani ne na wasu, kuma ba zan iya cewa ba haka ba ne.
To, mm.
Ina ganin yana da rauni saboda gaskiya akwai ɓacin rai sosai wanda suke ganin kamar wannan ne lokaci, idan wannan lokaci ya wuce ba wata dama, don haka su amfani da wannan dama domin su ga sun sanarwa duniya, ba ma wai gwamnatin Amerika ba ko kuma su Amerikawa farare da ma duniya gabaki ɗaya, wanda kuma gashi abun ya fara tasiri a ƙasashe kamar su Faransa da sauransu.
Na.
Eh, da kuma akwai bayanai da muke ɗan ji cewa an samu ƙaruwar wato waɗanda ke ɗauke da wannan cuta bakin fara wannan zaɓe. To, wannan Allah masani, amma gaskiya ina ganin bai da tasiri sosai wato akan wannan zance da mutane ke cewa amma su fito ne domin su kamu da wannan cuta su ƙara kashe kansu. Eh, rai ya ɓaci sosai, rai ya ɓaci.
To.
Suna fito suna ci abun.